Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta koka kan yadda gwamnoni da dama suka koma zama a birnin tarayya Abuja maimakon jihohinsu. Shugaban NLC Comrade Joe Ajaero ya ce rashin zaman gwamnoni a jihohin da suke mulki ka iya jawo koma baya a harkokin gwamnati. Ajaero ya bayyana cewa NLC ta ziyarci jihohi aƙalla biyar, amma a jiha ɗaya ta tarar da mai girma gwamna, sauran kuma duk suna Abuja. Ajaero ya nuna takaici kan yadda gwamnoni ke yawan zama a Abuja, yana mai cewa daga cikin jihohi biyar da ƙungiyar ta kai ziyara, a ɗaya tak ne suka samu damar haɗuwa da gwamna. Taron, wanda aka shirya domin baiwa ma'aikata damar bayyana ƙorafinsu, ya zo ne daidai lokacin da NLC ta ƙaddamar da motocin bas guda 10 masu amfani da iskar gas domin rage wa ma'aikata raɗaɗi. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da sauya tsarin canjin kuɗi ta hanyar ATM a faɗin ƙasar nan, wanda ya haɗa da soke damar cire kuɗi kyauta sau uku a wata. Sanarwar ta fito ne daga wata takarda da muƙaddashin daraktan tsare-tsare da kula da harkokin kuɗi na CBN, John Onoje, ya sanya wa hannu a ranar Talata. Rahotannin sun yi nuni da cewa sabuwar dokar za ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris shekarar 2025. CBN ta bayyana cewa matakin na da nufin inganta tsarin ATM, rage hauhawar farashi da kuma ƙarfafa saka hannun jari a kamfanin. An gurfanar da tsohon sufeton 'yan sanda Isyaku a babbar kotun jihar Kano akan zargin kashe direba Isyaku Ya'u Kanar Ɗangora. Bayan yanke mishi hukunci a gaban kwamitin bincike, an kori Isyaku daga aikin ɗan sanda tare da tsare shi na watanni 6. Lauyan gwamnati Batista Lamido Abba Soron Ɗinki ya ƙalubalanci buƙatar neman beli, inda kotu ta ɗage shari'ar zuwa 24 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya ce abin kunya ne ƙasa kamar Najeriya ta gaza samar da wadataccen abinci ga 'yan ƙasar. Sanata Bala ya bayyana cewa Najeriya na da mutane sama da miliyan 250 kuma tana da ɗumbin albarkatun da za ta iya ciyar da su. Gwamnan ya yi wannan furuci ne yayin da ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar Portugal a Najeriya, Paulo Martins Santo, a fadar gwamnatinsa da ke Bauchi. Jakadan ya gana da Gwamna Bala a wata ziyara ta ban girma da ya kai jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanto nake fatan mu kwana lafiya.